Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutunci Kuwa na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Duk abin da take yi kallonta yake yi cike da mamaki da al'ajabi. Amarya a darenta na farko ta zaƙe ta narki uban abinci haka a gaban ango ba kunya ba tsoron Allah. Abin da wasu har sai an lallaɓa su sannan da ƙyar su ci abincin. Lallai to ko dai dan shi ta raina shi ne? Ya yi wa zuciyar shi wannan tambayar. Babu abin da ya ba shi haushi kamar shi ma yunwar yake ji amma ba shi da arzikin da za ta ɗauko abincin ta kawo mishi tunda ita ta cika cikinta. Jinjina kai ya kalle ta zai yi magana kenan ta riga shi cewa, "Haris, ni zan shiga ciki, sai da safe." Daga haka ta juya ta fara wata irin tafiya mai cike da wani irin salo, sai famar rawa take yi da jikinta yayin da shi kuma ya bi bayanta da kallo inda ya saki baki da hanci yana kallon ta kamar wani sakarai. Tana shiga ɗakin ta sanya sakata sannan ta fashe da dariya ta ce, "Ai wallahi baka ga komai ba ma yanzun, ai baƙunta nake maka. Haka kawai za ka sanya min hawan jini daga shigowata? To wallahi yanzun kam sai dai mu sa wa juna." Ta yi magana tana murguɗa ɗan ƙaramin bakinta. Daga haka ta shige bayi ta wanke bakinta. Sannan ta zo ta baje a kan gado kafin ta yi addu'o'i ta shafa. Ta shiga tunanin irin zaman da za ta yi da wannan bahagon mutumin. Daga haka har bacci ya awon gaba da ita. Da sauri ya dafe marar shi yana jin yadda ta ƙulle mishi kamar za ta fashe, lokaci ɗaya ya fara haɗa zufar wahala. Ya jima a cikin wannan yanayin, gabaki ɗaya jijiyoyin kanshi sun tashi. Haka ya lallaɓa ya shige ɗakin shi ya ɗauko magani ya sha. Ciki har da na barci, bai jima ba kuwa bacci mai ƙarfi ya awon gaba da shi. Jam'i ya ja su suka yi sallah raka'a biyu, bayan sun gama ne ya riƙe kanta ya ringa jera musu addu'ar zaman lafiya da kaɗewar duk wata fitina. Ya jima yana musu addu'a da su da iyayensu yayin da Amra take amsawa da amin a zuciyarta. Bayan sun gama ne ya je da kanshi ya ɗauko musu ledojin da suka shigo da su ya ajiye kafin ya koma ya ɗauko plate da cokula da cups ya zo ya zauna da kanshi ya zuba musu abincin a plate ɗaya. Ya sanya cokula sannan ya matso dab da ita kamar zai shiga jikinta ya ce, "To amarya, ba kya laifi. Ko kin ga ce ɗan masu gida, zo ki ci abinci ki ƙoshi kin ji?" Ya yi magana a kasalance don shi har mamakin yadda yake jin yanayin shi yake. Kuma wai a kan ƙanwar shi Amra. Da ƙyar ya samu ya lallaɓa suka ci abincin. Suka sha madara sannan ya tashi ya kwashe gabaki ɗaya kayan ya kai su kicin. Bayi suka shiga suka wanke hannunsu da bakinsu sannan suka fito. Suna fitowa ya fita daga ɗakin ya nufi nashi. Amra na ganin haka ta saki ajiyar zuciya mai sanyi. Dan da har ta fara fargaba. Cire kayan da ta sanya kayan bacci, wata farar riga mai kamar vest. Ta je ta kulle ɗakin da sakata sannan ta dawo ta haye gadonta ta fara tunanin mom ɗinta da dad. Ta ce, "Allah sarki mom, yanzu ita kaɗai a gida ko ya za ta ji?" Haka dai ta sake-sake har ta fara bacci sama-sama. Kamar a mafarki ta ji mutum a bayanta ya maƙalƙale ta kamar zai mayar da ta ciki. Saboda ba ƙaramin tafiya da shi ƙamshin jikinta ya ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ya birkice mata kamar ba yayanta Siraj ba. Zafafan saƙonni yake aika mata da sunan fa ita ma jikinta ya fara rawa. Ga canjin yanayi ga kuma ɗimbin fargaba. Ganin hakan ya sa na fita salin alin. Washe gari kuka take kamar me tana faɗin, "Wallahi Allah yaya Abdulrahim ba zan iya tafiya ba, ni kam na shiga uku. In mutane suka zo suka ganni haka shi kenan za su gane ku." Ta yi maganar tana hawaye. Shi kam dariya ma ta bashi sai wani kallon ta yake yana murmushin farin ciki. Ya ce, "Ke wa ya gaya miki akwai wanda zan bari ya zo miki gida a yau? Ai wallahi yau ko ƙofar gidan nan ba za mu buɗe ba. Ki kwantar da hankalinki, ki shiga ruwan zafin nan ki sha magani. Sai ki koma bacci, da kin tashi za ki ji ki garau." Haka kuwa aka yi, gashi sosai ya mata sannan ya bata magani ta sha. Ai kuwa sai baccin gajiya, shi ma gefenta ya koma ya kwanta. Ya rungumo ta suka ci gaba da baccinsu cikin kwanciyar hankali. Ƙarfe 10 Ammi ta aiko musu da abin kari, nan fa ɗan aike ya yi danna ƙararrawar gidan amma har 30 minutes ba alamar za a buɗe. Hakan ya ajiye kayan a bakin ƙofar falon su. Sannan ya sanar da mai gadi in sun tashi ga abincinsu nan. Ya yi tafiyar shi.
Rungume yake da Hanifa, sai sanya mata albarka yake, yayin da ita kuma sai zuba mishi shagwaɓa take kamar wata jaririya. Haka suka wuni gwanin ban sha'awa, inda sallah kawai take tashin su. Sai kuwa cin abinci, don su ma dai ba su buɗe gidansu ba, a cewar su za a takura musu ne. Haka duk wanda ya zo gidajen nasu suke komawa. Amra ma ta ji jiki sosai, inda gabaki ɗaya ta narke wa Suraj, shi kuma sai tattalinta yake kamar ƙwai. Yana ƙara gode wa Allah, tabbas ya yarda wani hanin ga Allah baiwa ne. Tun asuba ya tashi da wani irin ciwon mara, babu shiri ya janyo maganin shi ya sha. Ya jima kafin ya fara jin sauƙi sannan ya tashi. A daddafe ya shiga bayi ya wanka da alwala ya zo ya sallar asuba. Dan ya yi latti sosai shi yasa bai je masallaci ba. Ya jima yana lazumi kafin ya tashi, jiki a sanyaye ya nufi falo. Ya jima kwance a falon yana sake-sake a cikin zuciyarshi har wajen ƙarfe 10. Kamar daga sama ya ji wayar shi na ringing. Kamar zai share sai kuma ya ɗauka. Cikin kasala ya ce, "Hello." Wani irin ihu aka saki daga cikin wayar kamar za a fasa mishi dodon kunne. Sai da ya sauri ya cire wayar daga kunnen shi sannan ya duba sunan mai kiran. Wani shegen tsaki ya gani, sunan Abdulrashid. Kara wayar ya yi a kunne ya ce, "Ka ga malam, lafiya kake min irin wannan ihun kamar wani mahaukaci? Ko abin da ya fi mahaukaci za ka iya kira na yau. Ban damu ba wallahi. Kai na ma zama mahaukacin a kan my sweet baby na. Kai ka ji irin abin da aka jiye da ni kuwa? Hmm. Ka dai bari, kai kam na san tuni jirgi ya bar ka a tasha. Kuma ban ga laifinka ba, gara ka ja girmanka." Ya magana cike da shaƙiyanci. Jin hakan ya sa Abdulharis katse wayar kawai yana tsaki. A cikin zuciyar shi kuwa sai auna ma Abdulrashid zagi yake, ya ce, "Banza kawai a banza zai ɗaga min hankali." Kamar haɗin baki sai ga Abdulrahim ya kira shi. Yana ganin kiran shi ya ƙi ɗagawa, ba a jima ba sai ga kiran Siraj, shi ma yana kallon shi ya ƙi ɗagawa. Sai tsaki yake yana auna musu zagi har da kiransu jarababbu. Tun ɗazun take son fita ko da falo ne, amma ta kasa, sam ba ta so ta haɗu da Abdulharis. Ganin zaman ya fara gunturar ta ne ya sa ta ɗauko wasu takalmi masu ɗan tsini ta sanya. Tana sanye da wani cotton lace, an yi mata ɗinkin riga da siket. Ɗinkin ya kama ta sosai. Ta taje gashinta ta ɗaure shi da babban ribon inda ta saki jelar shi yana mata reto a baya. Bata ɗaura ɗankwalin ba sai wani baƙin gyale da ta ɗauka ta yafa tun daga kanta. Gyalen ƙarami ne shi yasa bai ɓoye komai na jikinta ba, haka ta fita ta nufi falon. Tun daga nesa take hango shi kwance a kan kujera, bata damu ba. Haka ta ci gaba da ƙarasowa. Idon shi a rufe yake yana aikin tunani. Kamar daga sama ya fara jin takun takalmanta. Ƙwas ƙwas, ga wani fitinannen ƙamshi da ya gauraye falon. Wani lumshe ido ya yi kafin ya shaƙi turaren sosai. Sannan ya buɗe manyan idon shi ya sauke a kanta. Ganin yana kallon ta ya sa ta fara canza tafiyarta cikin wani irin salo. Sai rangwaɗa take yayin da gabaki ɗaya jikinta yake kaɗawa. Wani wahalallen yawu ya haɗiye, babu shiri ya kau da idon shi daga barin kallon ta kar a tafka abin kunya. Sai da ta kawo dab da shi sannan ta dube shi ta ce, "Sannu da hutawa yaya." Bata jira amsar shi ba ta je ta kunna TV ta ɗauko remote ta dawo ta zauna nesa da inda yake zaune. Ta kamo tashar da take so ta fara kallo. Yayin da shi kuma ya rufe idonsa kamar mai bacci amma ba bacci yake ba. Hasali ma tunda ta zauna ita yake ƙare ma kallo ta ƙasan ido. Suna haka aka danna ƙararrawar gidan, ita ta miƙe za ta je ta buɗe ƙofar, da sauri ya dakatar da ita da cewa, "A hakan za ki buɗe ƙofar ne?" Bai jira cewar ta ba ya yi tsaki ya tashi. A kasalance ya je ya buɗe ƙofar. Lado ne sabon direban su Daddy ya kawo musu abinci daga wajen Ammi. Amsa ya juya, yayin da Lado ma ya juya ya koma bayan ya gaisar da shi. Dining ya je ya ajiye ɗan basket ɗin da aka jero kulolin abincin a ciki. Yana ajiyewa ya juya ya koma bedroom ɗin shi. Da kallo Buduriya ta bi shi kafin ta taɓe bakinta ta ce, "Hmm, wallahi ni sai na saita ka don na kula sam baka da saiti." Tashi ta je ta ci abincinta sai da ta ƙoshi sannan ta rufe. Ta ɗauke abun da ta ɓata ta je kicin ta wanke sannan ta koma bedroom ɗinta ita ma. Ta janyo wayarta ta fara kiran 'yan uwanta. Nan fa suka fara zuba inda suke ba ta labarin yadda mazansu suka ruɗe a kansu. Sai tattalinsu suke kamar ƙwai. Ga wata zazzafar soyayya da suke nuna musu. Lokaci ɗaya Buduriya ta ji sun burge ta, ina ma ita ma wanda yake son ta aka aura mata. Ta tabbatar da Siraj ne da yanzu ba irin kalar soyayyar da ba za ta gani ba. Da sauri ta ce, "Astagfirullah," kafin ta yaƙi shaiɗan ta janye wannan tunanin daga zuciyarta. Jin ta yi shiru ne ya sa Hanifa fahimtar matsalarta. Dama ta san za a rina.
Ai kuwa nan ta rinka ba ta shawarwarin yadda za ta tafiyar da yayan nasu cikin sauƙi. A ba da kai bori ya hau. Ta ce, Huduriya, ke 'yar uwa ce da nake so fiye da sauran 'yan uwana. Zan ba ki shawara ne akan abin da na san zai amfane ki har ma ki yi alfahari da hakan nan gaba. Abin da nake so shine ko kaɗan kar ki yarda ki biye wa yaya ku yi ta samun matsala. Ki cire damuwar komai a ranki, ki rungumi mijinki kuma ɗan uwanki, tunda shi Allah ya zaɓa miki. Ki cire tunanin komai a ranki, ki sanya soyayyar mijinki a zuciyarki. Sai ki ga komai ya zo miki da sauƙi. Kin ga wannan auren dai mutu ka raba ne, don haka ki tsaya ki nema wa kanki mafita. Ke fa mace ce, mace ma wadda ta amsa sunanta. Kawai ki yi amfani da baiwar da Allah ya miki ki kama shi a hannu. Wallahi daga lokacin zai sauke duk wani girman kan da yake ji. Ya nuna miki tsantsar so. Abin da baki sani ba, wallahi yaya ya jima yana son ki tun kafin su tafi Indiya karatu. Na san hakan ne ana saura sati 3 bikinmu. Ya sa ni sharar ɗakin shi. A nan na ci karo da diary ɗin shi, nan fa na fara karantawa. Wallahi sai da na yi hawayen tausayin shi. Ganin irin zafafan kalaman da yake rubutawa a kanki na tsantsar so da ƙauna. Daga baya kuma na yi ta cin karo da zanen fuskarki da yake yi tun na yarinta har zuwa girmanki. Wallahi za ki rantse da Allah ba zane ba ne, foto ne. Tsabar yadda kika yi raɗau a jikin zanen. Kamar a kira ki ki amsa, haka ne ta ganin abubuwan da suka bani mamaki. Ban gaya miki ba ne a lokacin dan na san sam ba za ki yarda ba, za ki ga kamar dan ina son ki aure shi ne. Wannan ya sa na yi shiru da bakina. Nan fa Hanifa ta yi ta zayyana mata abubuwan da ta sani game da yayan nasu, inda take ba ta labarin baƙar wahalar da suka sha yayin ceto rayuwarta a wata nahiyar daban. Duk abin da ya faru a tafiyarsu da cetonta sai da Hanifa ta ba ta labari, don tunda ta ji sauƙi ba wanda ya taɓa gaya mata abin da ya faru. Ita kuma ba za ta iya tuna komai ba don ba a hayyacinta take ba. Ko da Hanifa ta gama gaya mata abin da ya faru, kuka take sosai na tsananin son 'yan uwanta. Tabbas ita mai sa'a ce don ta yi dacen 'yan uwa wanda ba kowa yake samun irinsu ba. Nan ta yi wa Hanifa alƙawarin insha Allahu daga yau za ta cire komai daga ranta. Ta rungumi mijinta ita ma. A haka suka yi sallama cike da begen juna. Haka Huduriya ta yi ta wuni jiki a sanyaye tare da tunane-tunane har magariba. Kuma duk juyin da za ta yi sai kyakkyawar fuskar shi ta mishi ta mata gizo. A ɓangaren Abdulharis kuwa wuni ya yi a ɗaki, wani zazzafan zazzaɓi ya rufe shi. Sam ya kasa sukuni, haka ya wuni a dunƙule. Bayan sati ɗaya, har zuwa wannan lokacin ba abin da ya canza, sai dai yanzu sukan fito falo su zauna su yi kallo. Sai kuma shi Abdulharis yanzu yana ɗan fita, sai dai ba wuni yake ba. Yanzu Ammi ta daina aiko musu da abinci. Ta ce kowaccensu ta zage ta rinƙa dafa wa mijinta abincin da yake tunda aka yi bikin ita ke aika ma amaren abinci kullum safe da rana da dare. Hakan ya sa yanzu duk aikin gidan Huduriya ita ke yin abinta. Dama can ba ta da ƙiwar aiki, nan za ta gyara gidanta tsaf ta zauna ta girka musu abinci mai rai da lafiya. Sannan ta je ta ɗauki na kanti. Gayu sosai take yi wanda yake ƙara hargitsa mata mai gidan. Duk ya fige ya lalace tsabar damuwar da ya sa wa kanshi a kan abin da yake halalin shi. Sauran angwayen da amare kuwa sai son barka, masha Allah, dukkansu lokaci ɗaya sun canza. Hutu da kwanciyar hankali ya ƙara ratsa su, sun yi kyau abinsu. Sai tattalin junansu suke kamar za su haɗiye juna don so. Siraj ma tuni Amra ta mantar da shi wata Huduriya da zazzafar soyayyarta, wanda shi har mamaki yake yi a da. In aka ce zai so wata bayan Huduriya, wallahi ba zai yarda ba, sai gashi yanzu yana jin Amra fiye da tunanin shi. Dad da Mom da kuma Abban Amra sai murna suke, burinsu ya cika na haɗa yaransu kuma alhamdulillah. Yaran sun fahimci juna, har mamaki rashin kunyar da Siraj ke yi a kan Amra suke, kamar ba shi ne kwanaki ke haukan baya son auren ba. To an ba shi furar gidauniya, ai dole ya yi ladab. Tunda garin Allah ya waye safiyar yau, banda aikin haɗa kulolin abinci ba abin da take yi. Kasancewar za ta yi manya-manyan baƙi. Su Abdulrahim ne za su zo da matansa har da Siraj da Amra. Shi yasa tun safe sai kai kawo take, farin ciki take kamar me za ta ga su Bili da bestinta. Ta yi missing ɗinsu sosai.
Ƙarfe 12 na rana suka sauka a gidan, duk da dama can Amra suka tsaya jira. Dan ba wani nisa tsakanin su, hasali ma gidajen nasa a jere suke, sai dai kowanne gida akwai tazara tsakanin shi da ɗan uwan shi. Abdulharis ko yana ɗaki sai faman haushinta yake ji, tana can tana rawar ƙafa a kan shegun yaran nan. Yanzu za su zo su ƙara ɗaga mishi hankali da iskancinsu. Wani irin tsalle ta daka ta rungume su gabaki ɗayansu, sai ihun murnar ganin junansu suke. Nan fa suka baje a falon sai kwasar fira suke yi, yayin da mazan suka nufi fat ɗin Abdulharis. Wuni sosai suka musu, nan mazan su ma suka fito suka zauna sai fira ake, yayin da kowannensu ke maƙale da matar shi. Su kuma matan sai zuba shagwaɓa suke ko kunya ba sa ji. Haushi ne sosai ya kama Abdulharis, a fusace ya tashi ya bar falon ya koma tsakar gida inda aka ƙawata wajen da furanni kala-kala da wasu irin kujeru. Nan ya koma ya zauna. Ganin hakan ya sa su Siraj suka mara mishi baya don dama don ya ji haushi suke yi. Ganin sun bar falon ne ya sa su Hanifa suka janye Huduriya ɗaki, nan fa suka shiga bata zazzafan lesson wanda za ta janyo hankalin cikin sauƙi. Nan suka yi ta hire-hire da dare kuma su tashi tafiya kuwa sai da suka gyara mata gidan fes suka sanya turare ko'ina. Take gidan ya fara fitar da wani daddaɗan ƙamshi, sannan suka musu sallama suka bar gidan. Kafin su tafi sai da Amra ta jawo Huduriya gefe sannan ta ciro wani ɗan ƙaramin kwalba. Wani hatsabibin turare ne a cikin 'yar kwalbar lokaci ɗaya. Wani fitinannen ƙamshi mai ratsa zuciya ya fara tashi a wajen. Ta ce, kin ga wannan turaren ki ajiye sai an jima ki shafa shi. Bayan kin yi wanka kin shirin baccinki. Hararar ta Huduriya ta ce, me kike nufi? Kina nufin ni zan kai kaina wajensa ne ko an gaya miki na damu ne? Ni wallahi sam ba abin da ya dame ni. Ke ba ki da ganewa ne, ba fa haka nake nufi ba. Yana da daɗin ƙamshi ne, in kika shafa shi za ki ji daɗin bacci sosai. Na san ki da son turare mai sanyin ƙamshi. Amsa Huduriya ta jin an ce ba na komai ba ne. Nan suka yi sallama suka bar gidan. Yayin da Amra ta tafi tana dariyar mugunta a cikin zuciyarta.
Turare ne mai matuƙar jan hankali namiji, komai miskilancin namiji sai dai in bai ji ƙamshin shi ba. Ita ma mom ce ta bata, ai kuwa duk lokacin da ta yi amfani da shi ba ƙaramin shan wuya take ba a hannun oga. Bayan sallar isha'i ne Huduriya ta yi shirin baccinta, ta ɗauko turaren ta shafa sosai, ai kuwa nan take ita kanta ƙamshin ya fara ratsa mata zuciya. Har ta kwanta sai kuma ta tashi ta nufi kicin da niyyar ta sha ruwa. Lokacin yana falo yana kallon ƙwallo. Ai kuwa kamar daga sama ya ji wani irin ƙamshi mai tsuma zuciyar mai bege. Ai babu shiri ya juyo da kallon shi kanta, ita kan bata ma kula da shi ba har ta je ta ɗauko gorar ruwan. Juyawar da za ta yi sai kawai ganin mutum ta yi yana binta a baya kamar wani jela. Idon nan suka kaɗa sun yi jazir kamar wanda ya sha ƙwaya. Tsoro ne ya kama ta sosai, a zatonta ma ko wani laifi ta yi masa. Bata ƙara tsorata ba sai da ta ga yadda yake ƙare mata kallo. Kallon jikinta ta yi ko za ta ga abin da yake kallo, ai kuwa da sauri ta sanya hannayenta ta kare jikinta. Ta manta shaf 'yar ɓingirar rigar bacci ce a jikinta wanda da kaɗan ta wuce cinyarta, ga rigar ta lafe a jikinta sosai. Komai nata ya bayyana. Ba zato ba tsammani kawai sai gani ta ya cakumo ta. Cikin ficewar hayyaci kissing ɗinta yake ta ko'ina kamar zai tsinka mata harshe. Tuni jikinta ya fara rawa tana ƙoƙarin ƙwacewa amma ina, ba riƙon wasa ya mata ba. Sun jima a haka har tsayuwar ta fara gagarar su. Abdulharis kam ya ma manta a duniyar da yake. Shi yasa duk magiyar da take mai bai san tana yi ba. Can ya ɗauke ta tana wutsul-wutsul ya nufi bedroom ɗin shi. Tun tana mamakin shi har wani irin mugun tsoron shi ya shige ta. Gani yadda yake abu kamar mayunwacin zaki. Sai zafafan saƙonni yake bata a haka har ya kai inda yake muradi shekara da shekaru. Gabaki ɗaya Abdulharis ya ruɗe, sambatu yake yi har baka jin abin da yake faɗi. Ita kuka shi kuka, sai zafafan tsantsar kalaman soyayya yake gaya mata. Cikin yare daban-daban, ya yi da Hausa, ya yi da Turanci, ya yi da Indiyanci, ya yi da Fulatanci. Na ce to babbar magana. Maza fa yau sun saki layi da yawa. Gabaki ɗaya a wannan daren Abdulharis bai rintsa ba. Tunda komai ya kammala ya haɗa mata ruwan zafi ya ba ta duk wani taimako da ya san za ta buƙata kasancewar shi likita. Sannan ya ba ta magani. Bata jima ba wani wahalallen bacci ya awon gaba da ita. Bayan ta gama tsinewa Amra ya fi cikin kwando. Shi kuma wanka ya fara jera nafilfili don nuna godiyar shi ga Allah tare da yi masa addu'ar zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba, zuciyar shi fes kamar takarda.
Da asuba ya tashe ta suka yi sallah, sannan suka koma bacci, yana manne da ita kamar zai maida ta ciki, sai ƙarfe 8 ya farka. Ganin har lokacin bacci take shi yasa ya tashi a hankali. Tsira mata ido yayi yana jin wata soyayyar ta na ƙara shiga kowane saƙo da lungu na jikin shi. A haka dai ya daure ya fita daga ɗakin bayan ya ja mata bargo. Kicin ya shiga ya haɗa musu abin kari. Abin mamaki, yau sai ga Abdulharis da yi wa Huduriya wanke-wanke. Wai kar ta tashi ta ce za ta yi wahala. Tun daga lokacin suka ajiye komai suka rungumi junansu cikin so da kulawa, soyayya suke zubawa mai ban mamaki. Yanzu gabaki ɗaya Abdulharis ya zama bawan Huduriya. Shi ne ya taya ta aiki, shi ne wanke-wanke, shi ne har da wanke mata under. Abubuwa dai ga su nan. Iyayensu kuwa ba wanda ya kai su farin cikin ganin yadda gabaki ɗaya yaran suka haɗe kansu suka zauna lafiya, kullum cikin yi wa Allah godiya suke. Bayan shekara ɗaya. A cikin wannan lokacin abubuwa da yawa sun faru, ciki kuwa har da haihuwar Bili da Amra, yayin da Huduriya da Hanifa suke ɗauke da tsohon ciki. Amra ta haifi yaronta namiji, ya ci sunan Dad, ana kiran shi da Yasir. Bili kuwa sunan Abba Kamal aka sanya mishi, suna kiran shi da Junior. Fatan dai Allah ya sa kar ya yi halin tsoro na Abba Kamal. Bayan wata ɗaya Hanifa ta haihu, ita ma dai namiji ta haifa. An yi shagali sosai inda yaro ya ci sunan Abba. Abba Suleiman. Ai kuwa daga iyayen har kakannin har ma da su Hajja da Hajjo suka ɗauki son duniya suka ɗora wa yaron. Huduriya ta ce ku ban guri. Dan tun daga lokacin a wajenta Sultan ke wuni, sunan da suke kiran shi da shi kenan. Haka take rainon shi, ga nata cikin tana fama. Sultan na da kwana 20 a wata safiyar Juma'a Allah ya sauƙi Huduriya, inda ta haifo zankaɗaɗɗiyar ‘yarta mai kama da ita sak. Fara tas, ga uwa uba kyau kamar ‘yar Turawa. Nan fa Abdulharis da sauran ‘yan uwa aka hau murna da santin kyawun yarinyar. Ranar suna yarinya ta ci sunan maman Huduriya, wato Hafsat, ana ce mata Ummi. Wannan rana Huduriya ta yi kuka sosai na tunawa da iyayenta, duk da bata san su ba sai a hoto. Haka aka yi ta shagalin biki, an yi hidima sosai, sai dai fatan Allah ya raya abin da aka samu. Alhamdulillah, alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Mutum Ce Kuwa. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana. To masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru wanda za su dinga faɗakar da ku su kuma sanya ku nishaɗi. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, comment and likes. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari.